Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa 'yan Nijar, ina so ku yi partagen wannan bidiyon, ku yi liking, hakan yana sa duk bidiyo muka zo kai sauran ganin shi. Alhamdulillah, mun ji abin da ya faru a Nijar, kuma mun ji an ci muna godiya ga sojojin Nijar, an ce sun daƙile wannan abin a cikin kalilan lokaci. To alhamdulillah, dama wannan mun san cewa in dai an yi karo da sojojin Nijar, in dai aka fara sa'in sa, mun yi imani da za a ci nasara. Mun yi imani da sojan Nijar za a ci nasara, kuma muna jinjina mu shugaban kasa ya ɗauki kafa ta je garo da kanshi, wannan mun yi mashi. Amma zancen wai mu ce muku labari, babu labarin da za mu iya baku yanzu, sai dai abin da hukuma ta hiddo a rubuce shine an na gaskiya. Duk wani wanda zai baku wani labari ba na gaskiya ba ne, mu jira hukuma in ta bar labari shine an na gaskiya. Sannan na biyu, mu san da cewa ta'addancin tare da muna aka yi shi ƴan ƙasa, sai mun zama ƴan kishin ƙasa in muna son mu ci amfanin ƙasar mu, mu zama ƴan kishin ƙasa. Wallahi wannan ta'addancin duk da kaga ana yi a duniya, babu inda za a yi shi a cire tara in ba ɗan ƙasa ba. Waɗanda kaga an yi wannan abu da ka bincika akwai giddi gare su, ƴan Nijar waɗanda ga giddakin su ko na gida ko na daji, da yake muna da makiya na cikin gida da na waje da warare kuma da bakari. To sai mun zan ƴan ƙasa na gari sannan mu ci nasara, sai mun zama 'yan ƙasa na gari. Kun gani kwanaki muna ta gaya muku cewa duk bidiyo muka yi muna ce muku ta'addanci sai mun kiyaye, da muna aka haɗa kai. Yanzu akwai garin gada ake cewa kyankyaleci, yanzu kowa ya gani, ni ina da mutane kyankyaleci waɗanda ga kuwa wanda nake wallahi suna magana cewa wani wallahi magana da kai haka nan ne, wallahi ka gaji ce muna ƴan wajen muna a cikin abin nan, wallahi sun ga gaskiya. Sun gaya mu da cewa an kama mutane ɗaiɗaiɗai waɗanda da hannuwansu cikin wannan ta'addancin, da yawa an kama su, waɗanda sun san su, sun san su. To da haka muka cewa 'yan ƙasa mu zama 'yan ƙasa vigilant, mu zama 'yan ƙasa na gari. Sai mutum wallahi billahi sai ka wallahi in dai har za ka iya ba gidanku tsaro, to ya kamata ka ba ƙasa ka tsaro, saboda na ga ko jiya ba a gida babu ƙasa. Kenan mu zama 'yan ƙasa na gari, mu zama 'yan ƙasa na gari, mu zama masu ba ƙasar mu goyon baya kullum. Kowace ƙasa kake wallahi ka ji wani zai wulaƙantar da ƙasa ka yarda. Ƙasa ita ce a komi, in an raba ka da ƙasa an raba ka da komi. Da haka abin da muke kira har gobe har jibi ga 'yan Nijar, wallahi billahi 'yan Nijar mu zama 'yan ƙasa na gari. Mu bar yarda ta'addanci ƙofa ɗaya ta gare, in an shiga babu ita mun gaji da gari. Sai ka ga an zo an haɗa kai da 'yan gari dan ɗan abin da ake baka bai kai kawo ba. In ka zama miliyanar in dai na ta'addanci na, wallahi wata rana ga hili za ka jin kuma kashe shi. Yanzu waɗanda aka kama suna ina? Eske kuɗin da sun ga samu a cikin wannan ta'addancin ya hidda su? Ba su hidda su, saboda abu ne wanda ba a belin ka. Ka ta hina in an kashe ka ma ka mutu dan ta'adda. In an yi kwaso ana iya kwaso, kana iya kwaso sai ta ƙarshen ranka, kana iya kwaso sai ka lalace kai to baka yi unhwanin kuɗi ba. To ina unhwanin kuɗin da ta'addanci ka amsa gare shi? Ka more da su. Da ka je ka nemi zuwa ka yau alhamdulillah a Niger ga noman rani muna yi ko ina, ko ina kake, kowane gari kake yau kana da wurin da za ka na ka je ka yi noman rani. In na damana ya ƙare baka da aiki, je ka yi na rani ka dawo, akwai masu sayi. Kowa ya gani yanzu Niger ko bai kai sai an waɗi ba. Da haka ƴan uwa ina so mu zama ƴan ƙasa na gari wallahi. Mu hita da ba da goyon bayan ta'addanci ba abu ba ne mai ɓalliya. Ka ba da goyon bayan ta'addanci a zo ai ta'addanci garin ku, ko in ba kashe na gidanku ba, in an kashe dan uwanka, kuma in ka an kashe dan uwanka yau gobe wata sai an kai ga na gidanku. Da haka mu kiyaye ta'addanci ba abu ba ne na ƙwarai wanda ya kamata mu ma goyon baya ba. Duk yadda kake bakin abin da ka iya faɗa mana kusa gare ka saboda ya kiyaye da wannan, kai sensibilisation kin mutanen ku, kada ka yarda wani ya ɗauki hankalin su wai su je su za a ba su wani abu su yi ta'addanci. Kada ka yarda. In ka san yadda duk hanyar da za ka bi ka faɗa ma ɗan uwanka komai talaucin shi ya yi haƙuri da talauci ne, ya yi masa shiga ta'addanci. Da haka ƴan uwa wallahi sai mun kiyaye da wannan, sai mun kiyaye, sai mun zama ƴan ƙasa na gari sannan.